Sunana Rabi Ni'ima Ahmad.
Na'am, me ke tafe da ke?
Na kawo koke ne akan ɗana Auwalu. Na sai fili a wurin shi wajen shekara 16 kenan.
Ɗanki na cikinki?
Ɗan yayana ne.
Ya kuke da ita?
Namiji ne, da uban shi mahaifi da kakana uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Da ubana kai mahaifi da kakan shi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
To bai kamaci a ce wannan abin kun sulhunta shi tsakaninku ba?
Ai ba zai yiwu ba ne, ranka ya daɗe.
Zai yiwu. Da wa da wa kika kai ma wannan koken?
To, mahaifin shi dai tun yana ƙoƙari har Allah ya sa ya rasu. Abun ya gagara.
Mutanen ina ne ku?
Mu mutanen Rijiyar na Abba ne.
A Kano?
A Kano, in ka wuce Hotoro kaɗan.
Mahaifiyar shi na raye?
Mahaifiyar shi tana raye amma ba ta da lafiya, tana raye.
Kin sanar da ita?
Ta sani.
Wane mataki ta ɗauka?
Ranka daɗe, ita ma kanta gaskiya abin ya fi ƙarfinta.
Abin da nake so mai la'akari da shi a nan shine mu muna ƙoƙarin yadda za mu raya zumunci ne, ba mu ɓata zumunci ba. Akwai ƙorafin da za a iya kawo mana da ni na saurare ki a waje, to da buga waya na yi, ba ma sai mun shigo ba. Wane kai kana da iko da wane, ka san a tsakaninsa da wance ya zalunce ta, amma ba ku ɗauki mataki ba. Yanzu mun shigo magana nan, ku sulhunta tsakaninsu. Kin gane? Saboda gudun barin baya da ƙura. Ban sani ba ko kun fahimci abin da nake nufi. Wannan abu ne wanda ya shafi zumunci, dangi ne. Duk da yake shi bai duba zumuncin da ke tsakani ba. To, amma in shi bai lura ba, ke sai ki lura. Na san an cuce ki, an zalunce ki, abin da zafi. Yanzu a cikin dangi, wane ne wanda za ki ba mu lambar shi wanda babba ne a zuri'a ku wanda zai iya sa baki a maganan nan?
To, ba na so in maka gaddama ko in ƙi abin da ka ce.
Ba ki faɗi damuwarki, babu damuwa, ba gaddama ba ce.
Gaskiya tsakani da Allah, shi ba wanda ya isa da shi. Tsakani da Allah, har tun shekara 16 wannan filin na farko kenan da ya fara cinye min. To a yanzu da aka zo inda Allah ya sa zan buɗe maka yadda aka yi ma har aka zo akan wannan ɗin, za ka sha mamaki. Don tsakani da Allah, ni zan ce maka kusan ƙarfina ne gaba ɗaya ya ƙwace. Kuma ni ina da matsaloli na, Allah na gani, ba na son ina roƙon mutum abu. To ina da matsala ba lafiya garan ba. Tsakani da Allah. Kuma wannan abin da ya ansa shi kenan, kuma ni ba ni da ɗa, ban da miji, ban da uwa, ban da uba, ban da kowa a duniyan nan, ni kaɗai ce wallahi tallahi. Kuma wannan shine iyakan ƙarfi na.
Nawa kika bashi?
Rumfuna na siya 1,800,000.
Yau shekaru nawa?
Yau wajen tun azumin bara da ya wuce.
Kika sai
rumfunan a wurin shi, an haƙa, an yi komai,
ya taɓa cutanki ne da can?
Shine nake faɗa, ya taɓa cuta na zancen fili.
Kuma kika sake yarda da shi wannan karan?
Ba sake yarda da ne da shi ba, matar shi wadda yake aure.
Na'am.
Da na zo sai take ce, "Momi," na ce, "Na'am." Ta ce, "Kin ga na samu miki hanyar da za ki yi ku warware matsalar ki da ke da Umaru na Auwalu." Sai na ce, "Kaman yaya?" Sai ta ce min yana sai da filaye a wannan. Yana da fili a nan Zoo Road, daidai abin da kika siya. Inda zai ga Allah ya baki sai ku warware. Na ce, "Kin ga ko da na more, sai in zo in dawo nan, tun da dama ina so in dawo cikin yan uwa in huta da zama a Kaduna." Sai ta ce min, "To bari ya zo." Allah ya sa ma da ɗan uwana muka zo. Da ya zo.
Shi wa sunan shi?
Anas.
Na'am.
Wanda muka je da shi.
Yana kuma ji
Duk yana nan aka yi komai, ita ta sa abin. Shikenan ya ta ce min bari ya zo. Da ya zo sai ya ce ai ya riga ya sai da wannan. Sai ta ce to ai kana sai da rumfuna a Mariri. Sai ya ce haka ne. Sai ta ce to ki anshi rumfuna mana. Sai na ce mata to. Sai na ce mai nawa ne rumfa? Sai ya ce min rumfa miliyan 1 yake sayar da ita. Sai na ce haba Auwalu, ka rage min. Sai ya ce to shikenan. Sai na ce to zancen fili na fa? Sai ya ce ai 600 ake sayarwa, domin lokacin da ya ƙwace min filin na ce yanda ake sayar da fili a lokacin haka zai biya ni. Mahaifin shi ya ce haka ne da mahaifiyarsa. To da zan yi gaddama na ce haba, shekara 16 a ce fili a wannan wurin Yawwa.
bai ƙara daraja ba.
Sai matar shi ce min haka da ido a gaban Anas in wani ansa ansa.
Irin ƙyale
Saboda dai mu fita wancan rigima na ce mata to. Sai na ce mai Sai na ce mai na yarda.
ki dai rage hasara.
Sai muka tashi muka je banki. Wallahi abun Allah, wani hadimin SP wannan Kiyawa ya zo zai anshi kuɗi. Sai na gan shi ya sa irin abun kunne ɗin nan. Sai na ce ka daina sawa. Muka dai rinka magana. To wurin ba da account ɗin Allah sai yana ta min ta wannan yaron na Kiyawa, don har ya kira Kiyawa muka gaisa da shi. Sai yake ce mu 419, saboda account ɗina ya ƙare da 419. Wallahi Allah bai bani iko in gane ba har sai da yaron nan.
Wa ke ce miki 419?
Shi hadimin wannan Kiyawa ɗin. Saboda account ina ya ƙare da 419. To da na je muna ɗan hira da shi haka muka saba, sai yake mun wasa.
Yana ce wa 419, 419.
Sai yake ce mun in muka zo za a ba cire kuɗin a banki na asa na ɗan nawa, sai ya ce 419. Kaga kaman wani abu ne Allah yake amfani da wannan yaron ya faɗa.
Kuma baki ankare ba.
Ban ankare ba har na sa mai wannan kuɗi. Shikenan amma ya kira min Kiyawa muka gaisa da shi, ya ce ga wata tana ta sa maka albarka. Ya kira shi muka gaisa. To shikenan da muka je ya nuna min wuri, sai na ce mai to Awali, tun da kai ka san kan fili, saboda a gida ma ya ce min ya daina cuta menene menene. Wallahi har na tsugunna ne sujjada. Na ce Allah na gode maka, ina son ka koma wurin ubangijinka salin alin, ba komai a kanka.
Ashe ya huda ganye ne yana kallon ki.
Yawwa. Wallahi ranka ya daɗe, yan uwanmu cikinmu mun fi mu biyar wanda ya cinye mana filaye a wurin nan. Hatta mahaifiyarsa ma tana da wannan matsalar da shi, ba tonan asiri ba. Sai na ce mai ka zo mu je ka duba mun a ƙauye, an ce akwai yan wurare da za a siyar domin in sara in aje zuwa gaba. Nan ma muna zuwa matar ta ce ai ba zai ci gaba ba, kada in siya kaza da kaza. In zo mu je in sai wata rumfan a nan, tunda in an sai guda ɗaya za ka iya ɗora wata ta gidan sama, sai ya mai da shi huɗu. Na ce haka kika ce? Ta ce eh. Na ce to mu je. Na kuma siyan wata rumfan. Wallahi abin da ya buɗe bakin shi sai cewa ai da ma ki mutu mu ci gado. Sai na ce ai mutuwa na Allah ne.
Zai kai kaman shekaru nawa a duniya shi wannan?
Awali zai kai 38 ko 37.
Kina da lambar wayarsa?
Ina da shi.
Barista, za ki kira shi, kin dai ji ƙorafinta. Sai a karanta mishi mu ji ta bakin shi. Amma za mu bi miki haƙƙinki in Allah ya yarda.
Na gode.
Ba za mu ƙyale shi ba.
Na gode, Allah ya albarka, na gode.
Ki haƙuri.
Na gode.
Ba mu lambar wayarsa. Ta karanta miki kawai. Zauna
Na taɓa kai shi ma Human Rights na Kano, da suka kira shi ya ɗaga ya ji, sai ya ce min ai bai kamata mu je kotu da ni da shi muna shari'a ba, a ce ga ɗa da uwar shi suna shari'a. In na yadda in bari kawai, in Allah ya kama sai ya bani kuɗin rumfan abin da na bayar. Na ce ya za a yi in sai wuri shekara.
Yau wata nawa da yin wannan magana?
Wannan maganin da ya faɗa wajen wata 4 ko 5 kenan.
Ya sake tuntuɓa ki?
Ai matan da ya kashe waya ni yanzu baya ɗaukan kira na.
To yanzu dai ki ba da karanto mana lambarsa.
Gashi. To 081
081 ko?
30
30
30 33 50 33.
Mike.
Okay. 081 30 33 50 33.
Haka. Haka ne.
To kira shi mu ji ta bakin shi. Wasu ba su ɗauki cin amana a bakin komai ba.
Watakila duniya ta fara kiran shi. In dai aka kawo ka nan, to kana idon duniya, kana bakin duniya. In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara. In za a gere.
A gere.
To ki tura mishi saƙo. Ni ce barista wance-wance daga Human Rights Radio and Television, shirin Brekete Family Arewa. Akwai babaka Hajiya Ni'ima ta kawo ƙorafi a kanka, a kan ka cuce ta kuɗi. Muna kiranka ne mu je ta bakinka.
Ya hana ni takardun rumfa.
Yanzu dai ba haƙin ke so a bi miki ba.
Haka, eh.
Idan aka baki takardun rumfa ba rumfa a ƙasa ba. Ya?
Haka ne.
Ko mu ce ya baki takardun rumfa shi kenan. Kawai a bi miki haƙƙinki kawai.
To.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gere.
A gere.
Allah ya gyara mana.
Amin.
Akwai ƙorafi na gaba. Je ki zauna.
Akwai ƙorafi na gaba.
Malama Ni'ima.
Na'am.
Labarin ki ya bani tausayi. Kuma ke abin tausayawa ne, abin a tausayawa ne. Ba miji, ba ɗa, ba ‘yan uwa na ƙwarai da za su taimaka miki. To, kuma ni ma a wannan ƙarnin kuɗaɗen da nake sa rai ba su zo ba. Kuma na riga na yi ayyukan nan, biya na yi kama ci a yi, amma ba a biya ni ba. To, bisa ga tausayawa, zan ɗan yi wani yunƙuri ba mai yawa ba. Ke ma za a baki buhun shinkafa. Ke kin fi wannan bawan Allah ma buƙatan taimako.
Na gode.
Barista mai sunan mamana, ɗauki abin magana. A koda da wani lokaci ki rinka tuna ɗaukan abin magana.
Na'am. Insha Allah.
Za ki anshi account number ta, za a tura mata naira 200,000 ta yi manage.
Insha Allah. Allah.
Allah saka da alheri, na gode.
Ki yi haƙuri.
Na gode, ba komai baba.
Ya kamace a ce na yi miki fiye da haka.
Ƙara arziki.
Wallahi ka yi min ma a yanzu fiye da hakan.
Yanzu in kika ba da account number na, in Allah ya yarda kafin mu gama wannan shirin za a tura miki naira 200,000 nan. Muka gama shiri a kawo miki shinkafar ki.
To na gode, Allah saka da alheri.
Ki ƙara haƙuri.
Ba komai.
Gobe in Allah ya kai mu da rai, wannan shaidan naki wanda kuka tafi da shi da matar take Ke zo da shi.
Ke magana Anas kenan. Yana Kano ne, sai dai a kira shi, akwai lambar wayar shi anan.
Ba zai iya shigowa ba ko? To ba komai, sai mu kira shi in Allah ya kai mu.
To. To.
To a je a koma a zauna.
Na gode. Allah saka da alheri, Allah ya albarka.
Amin.
In kuma ne ya ce zai iya zuwa, to zan iya tura mai kuɗin mota.
To shi kenan.
Yau na gode.
To madalla. Allah ya daɗa rufa asiri. Allah ya daɗa rufa asiri. In za a gyara. In za a gyara.
A gyara.
Mutane, ina za mu da duniyar ne ga baki ɗaya? Duk wanda ya yi da kyau, wanda ya yi ba daidai ba, zai ga ba daidai ba. Allah ya daɗa rufa mana asiri. Anti Hauwa.
Na amsa.
Ina jinki.
Ƙorafi da muke da, ƙorafi ne na wani bawan Allah da aka ƙwace mishi shaguna guda 21 da kuma filaye 20.
Na'am.
Yanzu haka yana cikin ɗakin.
To a kawo shi mana. Kuma ita wannan baiwa Allah Ni'ima, mun taɓa yin aiki da ita a KSMC.
Sani na da ita zai kai kamar shekaru 20 da wani abu. Haka ne ko? Mun yi aiki da ita a KSMC. Ina ta diba fiskar, ina tunanin ina na santa, ina na santa. Mutumiyar kirki ce, ba ta da abokin faɗa. Lokacin da muke aiki da ita, ana neman wanda zai yi overtime. To, aikin da wasu suke gudun shi a studio, a gurguje za ta yi, kuma ba za ta yi nuna damuwa ko wani abu ba. Ku tafa mata da Allah.